'Yan gidan haya, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai kai, ku bari na ce don iyayenku, cewar mai anguwa. Ina, kamar ba su ji ba, domin Iya Beji ce ta rabka ma Abulle icce. Ita ma ganin Maman Dare zube a ƙasa tana kuka, shaƙe wuyan Iya Beji Abulle ta yi tana jijjiga ta. Wanda ya sa Juwa ɗibar Iya Beji ta zube a ƙasa. Abulle ta hau kanta tana duka. Ganin haka Maman Dare da ke dafe da kai ta ɗau iccen da Iya Beji ta yarda da nufin dukan Abulle da shi. Ganin haka mai unguwa ya yi tunanin shiga tsakani, ai kuwa sai a gefen kafaɗar shi ya ji saukar iccen, wanda ya haddasa mishi yin taga-taga kamar zai faɗi, kafin ya samu ya tsaya a gefe dafe da kafaɗarsa da ya ji kamar zai cire don tsananin zafin da yake ji. Mairon Ado da ke laɓe tana leƙe. Ganin an rabkawa mai unguwa icce ya sa ta kurma ihu, sanin cewa yanzu ba mai rabon wannan faɗa. Ganin ihun nata ba zai yi maganin komai ba, ya sa ta shiga ɗaki ta ɗauko bokitin ruwanta tare da sheƙa musu. Maman Ladi da ke dambe a ƙasa saukar ruwan ya sa suka miƙe a firgice suna kallon mai wannan aiki, yayin da mai unguwa ke ɗauke a ƙasa ya dafa kafaɗarsa kamar ya yi kuka. Maman Dare ta samu gefen kumatun Abulle ta gantsara mata cizo, wanda ya sanya ta saki Iya Beji ba shiri ta kurma ihu domin ta ji zafin cizon. Sanadin da kowacce ta ce ta miƙe tsaye, sannan ana kallon kallo. Shigowar Malam Isa da Baban Dare kenan gidan, domin maƙwabta suna jin wannan faɗa amma suna tsoron shiga gidan. Shigar mai unguwa ma duk akan idanunsu ne. Jin ihun ya ci gaba suka san mai unguwa bai yi nasarar rabawa ba, shine suka kira mazajen a waya. Kasancewar kanikawa ne a bakin titin suke kanikancinsu. Baban Dare ya nufi mai unguwa da ke tsugunne ko numfashin arziki ya kasa yi. Kasancewar suna kusa domin kanikawa ne su biyun a bakin titin kan layin. Baban Dare ya nufi mai anguwa da ke tsugunne ko numfashin arziki ya kasa yi. Ya ce, "Mai anguwa, kina lafiya? Menene ya same ki?" Cikin zafin mai da shi jinsin mace ga kuma azabar ciwon da hannunsa ke masa, ya ce, "Dalla ɗauke ni ka kai ni gidan Usaini mai ɗori kafin hannuna ya lalace, kuma wallahi sai na yi shari'a da matarka." Duk da Baban Dare bai fahimci abin da mai unguwa ke nufi ba, amma ya san wurin Usaini mai ɗori. Don haka ya miƙe yana kiran, "Esa, ki zo ki riƙe mai unguwa a kai ta wurin Usaini ya yi gyara hannunata." Da sauri Malam Isa ya ƙaraso, don dama yana tsaye ne wurin su Inna Talatu da ke zage-zage. Suka ɗauke shi za su fita da shi. Ya juyo ya ce, "Ke matsiyaciya, wallahi ki jira na dawo, billahi lazi sai na yi ƙarar ki wurin hukuma." Ba wanda ya tanka shi har suka fita. Malam Isa cike da zulumin mai zai faru idan suka bar gidan, sanin cewa za su iya yin wani abun, ya sanya ya kalli Baban Dare sanda suka iso waje ya ce, "Ka riƙe mai unguwa ku tafi, na san matan nan za su iya yin wani aika-aikar, bari na koma gidan," ya faɗi cikin harshen Turanci yadda Baban Dare zai fahimta. Ya gyaɗa mishi kai kawai tare da ƙara riƙo mai unguwa domin su tafi. Fir mai anguwa ya dage lallai sai Malam Isa ya zo an tafi tare da shi, duk da bayanin da ya yi mai, amma mai unguwa ya dage. Haushi ya kama Baban Dare ya ce, "Ke mai anguwa, kina so mata namu ya yi kisa ne? Kina gani fa mun bar shi shi kaɗai yana faɗa ba maza a gida fa. Yo ina ruwana da su, su kashe kansu mana. Amma billahi lazi sai kun kai ni gidan Usaini dukanku." "Haba mai unguwa, ta ya kake tunanin dukan mu mu bar gidan? Kiran mu aka yi domin tsawatar musu, amma ganin halin da kake ciki muka zaɓi taimaka maka, shine kuma kake cewa su kashe kansu," cewar Malam Isa. "Esa, barta ki shiga gida, ni ne kaɗai zai kai ta gidana Husaini, tafi kawai." Baban Dare ya faɗi hakan. Malam Isa ya wuce ba tare da sauraron abin da mai unguwa ke faɗi ba. Baban Dare ya kalli mai unguwa da ke ta aikin sababi.
Ya naɗe hannun riga tare da ɗaukar mai unguwa da nufin goyawa a bayan shi. Ganin wannan aiki yasa mai unguwa ɗaga hannun mai ciwo ya kai mai duka a baya, wanda yasa hannun ƙara amsawa, sai kuma ya dafe tare da matsar ƙwalla don ciwo. Baban Dare ya kalli mai anguwa ya ce, "Ok, ashe ma hannunki yana lafiya, shine kince a je gidan Husaini ko? To wallah ba zan kai ki ko'ina ba." Ya juya yayi shigewar shi cikin gida, ya bar mai anguwa tsugunne ga hawaye na bin fuskar shi. Maƙocin 'yan gidan haya ne ya tausaya ma mai unguwa tare da ɗaukar shi a mashin suka nufi gidan mai ɗori ɗin. A cikin gidan haya zage-zage ake yi tsakanin su, kowacce na zagin wanda suka yi faɗa tare. Ganin mazan sun dawo ya sanya suka yi shiru. Suka yi shiru aka koma hararar juna. Baban Dare ya dubi Maman Dare cikin yaren su ya ce, "Nagode da kika zubar min da mutunci. Kullum ina faɗa miki ki daina shiga abinda babu ruwanki kin ƙi. To wallahi duk abinda ya faru babu ruwana." Ya shige ɗaki. Ta san halin mijinta da zuciya. Jikinta yayi sanyi ta rufa masa baya ita ma. Malam Isa ya kalle su yanda suka yi tsaye suna jifan juna da munanan kallo. Yace, "Talatu, kuna da masaniyar kun karya mai unguwa ko? Kar ya tashi kuma." Ta ina? Ta tambaya a rikice. "A'a wallahi, Maman Dare ce ta buga mai icce," cewar Mairon Ado da ke tsaye gefe. "To wata shegiyar ce ma ta kira shi gidan nan?" Maman Ladi ta tambaya tana hararar Mairon Ado. Takaici ya kama Malam Isa ganin maimakon su jajanta amma suna ƙoƙarin maida zuwan nashi ma abun faɗa. Don haka ya ce, "Kowacce ta kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda gidan nan. Kun san halin mai unguwa." Ya shige ɗaki. Suna tsoron batun 'yan sanda, don haka kowacce ta shige ɗakinta tare da neman mazajen su. An hallara a tsakiyar gidan. Mai unguwa zaune gaban Husaini mai gyara, yana jiran ayi gyaran hannun shi saboda azabar ciwon da yake ji. Husaini ya kalle shi bayan ya taɓa hannun ya ce, "Mai anguwa, ka samu tsagewar ƙashi a kafaɗarka. Garin ya hakan ta faru?" "Kayi aikin ka ba tambaya ba malam," cewar mai unguwa a fusace. Gyaɗa kai Husaini yayi yana murmushi, ya ɗauko wani mai ya ɗiba sannan ya kama hannun mai unguwa da ƙarfin tsiya. Wani ihu mai anguwa ya saki wanda ya janyo hankalin yaran gidan suka dinga leƙe suna dariya. Cikin azaba mai anguwa ya ce, "Allah ya isa Husaini, billahillazi ban yafe maka ba, azzalumi kawai." Ƙara shafa man Husaini yayi ba tare da ya kula mai anguwa ba, ya sake riƙo hannun ya matsa ya shafe da wannan man. Mai anguwa ya kwala ƙara yana hawaye yana zagin Husaini. Shi kuma Husaini sai ya kama kafaɗar mai anguwa sai ya fanshe zagin da yake yi mishi. Ganin azabar tayi yawa ya sanya ya warce hannun shi tare da miƙewa ya share ƙwallar idonsa ya ce, "Zaka san ni mai anguwa Tanko kayi ma wannan muguntar wallahi. Har da kai 'yan sanda za su haɗa yau." Ya juya zai fita. "Mai anguwa, kuɗin aiki na fa?" Cewar Husaini. "Na ƙarfi ne, ka zo ka ƙwata, azzalumi kawai." "Haba mai unguwa, wannan fa haƙƙina ne." "Na ci haƙƙin naka, kayi abinda zaka yi." Ya juya ya fice. Yana isa tsakiyar gidan ya ga dandazon yara sai dariya suke mishi. Ganin ya fito, tsawa ya daka musu, amma ina sai faɗi suke, "Mai anguwa yayi kukan gyara, yehoho yara, ga matsoracin mai anguwa Tanko," suna shewa. Da gudu ya bi su ga hannu a riƙe. Ai kuwa suka kwasa da gudu suna dariya. Ganin ba zai kamo su ba ya sanya ya wuce yana aikin sababi yana faɗin, "Yau hatta iyayenku suma sai sun kwana ofishin 'yan sanda, billahillazi tare da 'yan gidan haya. Yanzu ma can zani na kira su." Jin hannun nashi na mai ciwo idan yana tafiya yasa ya kwance rawaninsa ya ɗaure hannun da shi yana cije baki. Sannan ya miƙe hanya sai station. A tsakar gidan haya kowa da ke gidan ya hallara wurin wannan taro. Bayan an zauna ne Malam Isa ya miƙe da bayani kamar haka.
Ina fatan za ku maida hankalinku ku fahimci ainihin abin da ya tara mu a nan. Dalilin wannan taro kuwa ba zai rasa nasaba da faɗace-faɗacen da ke yawan faruwa ba a gidan nan. Misali na yau wanda ya kai minzalin babu mai hankali a cikin matanmu, kowacce ƙoƙari take na ganin tayi faɗa ba dai ta raba faɗan ba. Mai unguwa da ya kasance uban al'umma kuma matsayin mai kula da wannan gida, yau shima sun ji masa ciwo a hannu. Kuyi sani cewa mai unguwa ba zai taɓa barin wannan magana ba face ya danganta ta da hukuma. Shiyasa nace kowacce ta kira mijinta domin sanin abin yi. Cikin takaici Baban Dare ya ce, suna yi faɗa kaman kaji wadda bai ci abinci ba. Dariya wasu suka yi da jin Hausar shi. Mijin Maman Ladi ya miƙe ya ce, tabbas abin da matanmu ke yi kwata-kwata ba su tsare mana mutunci ba. Sai ka ce mu kaɗai ne 'yan haya cikin wannan gari, kullum sai sun ja mana jaraba wurin mai anguwa. Ranar cewa yayi wurin sarki zai kai ƙarar mu a kore mu domin ya gaji da masifar matanmu. Ya ƙarasa cikin baƙin ciki. Tunda ita ce ta ji min ciwo, kwaran kwatsa sai an tafi da ita. Matsiyaciya kawai, ta buga min icce kawai dan na zo rabon faɗa. Dan na zo rabon faɗa shi kuma mijinta ya bar ni a waje har da cewa wai na mutu, ai ba su suka kira ni ba. Haba mai unguwa, ki yi haƙuri mana ki faɗi gaskiya, cewar Baban Dare jin bayanin mai anguwa. Yauwa Usmanu, ka ji ba? Ka ji ba? Mace yake kira na, shegen kwanon. Mai anguwa ya faɗi yana nuna Baban Dare. Dariya ɗan sandan da ya kira da sunan Usmanu yayi. Ya ce, afuwan mai anguwa, bai iya Hausa ba ne shi yasa. Yo dama an faɗi mai Hausar kayan banza ce, ai dole ya kasa tunda ba mahallinsa ba ce. Mai unguwa kenan. Sauran mazan ne suka shiga maganar don ganin ba a tafi da Maman Dare ba albarkacin mijinta. Sun yi wa mai unguwa alƙawarin biyan kuɗin jinyar hannun shi har ya warke. Jin haka, dama ga shi da masifaffen son kuɗi, take ya amince da wannan tayin. Nasiha sosai 'yan sandan suka yi musu tare da ba su haƙuri ganin an zauna tare. Sannan mai anguwa ma ya ce, na daina zuwa gidan nan ko da za ku kashe kanku. Dariya sosai suka yi, sannan kowa ya kama kanshi. Shigar mai anguwa gidansa, matan na zaune tare da Lado, Sani da Buba suna hira. Suka gan shi kai babu rawani. Da sauri yaran suka miƙe cike da mamaki suna yi mishi sannu da zuwa. Ko kallon su bai yi ba, ya zauna cikin zafin ciwo yana faɗin, Hanne, kawo min ruwa. Malam, me ya same ka a hannu? Jummala, Jummala, kar wata banza ta kuma tambaya ta abin da ya faru. Muddin ni ne mai gidan nan, to babu mai ƙara tambaya. Malam, ka yi haƙuri. Ta ja bakinta ta yi shiru tana bin shi da ido. Ruwa ya sha sannan ya ce, wato Jummala, mata matsiyata daban suke. Banza ta yi da shi. Cikin hassala ya ce, magana fa nake kuka share ni. Haba, ka yi haƙuri, cewar Lado. Don uwarka, na saka bakinka ne a wannan magana? Yi haƙuri malam, ba zan ƙara ba, Hannatu ta faɗi tana miƙewa. Zauna ma, maza zauna a nan, munafika kawai. Za a je ɗakin don ga tun daga bala'i ya dawo ko? Abinci zan kawo maka malam, ta faɗi ta yi hanyar ɗakinta. Abincin ta kawo mai, amma ko kallon kayan bai yi ba, sai ma cewa da yayi ta kwashe, ba ci zai yi ba. Ta kuwa kwashe a ranta tana faɗin, mun samu na karyawa da safe. Baba, ga wannan ka sai magani, ni zan wuce sai da safe, cewar Sani ya miƙa mai 200. Amsa yayi yana dariya ya ce, Sani ɗan albarka, yaro mai halin dattijai, na gode sosai magajina. Yauwa baba, haɗari ka yi ne? Sani ya tambaya. Sani, in faɗa maka, matan 'yan gidan haya ne suka kassara ni yau wallahi. Ƙunshe dariya suka yi dukkaninsu. Sannan yaran suka yi mai sallama suka tafi. Su kuwa matan ɗaki suka shige suna dariya jin mai anguwa na faɗin, wallahi ban ƙara zuwa gidan 'Yan haya billahillazi lahillazi. Gidan haya. Kwana biyu an samu kwanciyar hankali babu faɗa, amma kowacce na nan da cikin 'yar uwarta. Ke Inno, jibi ranar cika ciki fa. To masu sauraro, bari mu dakata.